Atika da fitar su wannan cikin ritsitsin motan Alhaji Bulama suka shiga haɗe da barin gurin. Kamin jirgin ta gama isa bakin gaba ne Muhammad ya yi saurin dira ta gaban yana ficewa haɗe da kutsa kai ta cikin jama'ar wurin. Lukman ne ya yi saurin mai da kyamarar tasa yana shirin kiransa ne ya ga ya yi masa nisa kuma hankalinsa gaba ɗaya baya ga kan kowa. Wannan ya sa shi shi ma saurin bin bayan nasa. Ko da Muhammad Fulbe ya isa bakin hanya sam bai ga su Atika ba, bai kuma san inda suka nufa ba. Ya tsaya yana ware-ware yana jin an yi hugging ɗin shi ta baya, tabbas ya san wace ce, amma a yanzu ba san ba ta kanta yake ba tukunna. Hannun Labiba ya zare daga jikinsa yana raba ta daga jikin shi, haɗe da juyowa yana fuskantar ta. Daidai nan Lukman ya iso, fuskan shi kaɗai zaka kalla ka fahimci yana cikin matsanancin damuwa. Wannan yasa Labiba kallon shi tana yin rairaye da idanuwa wanda lokaci ɗaya ya ciko da ƙwalla. Sam baya son magana a wannan lokacin. Wannan yasa shi nufan motar shi yana shigewa haɗe da bata wuta. Kallon Lukman Labiba ta yi tana goge ƙwallon idanuwanta, abin ka ga farar fata lokaci guda fuskarta ta yi ja. Lukman, wai yaushe ne wannan matar za ta bar min Muhammad ni ni kaɗai? Na gaji, na gaji wallahi. Da zan ga wannan fulɓe ɗin tabbas zan iya aikata komai a kanta don ganin na mallaki Muhammad, shi ɗin nawa ne ni ni kaɗai, ni Labiba. Ba tare da kowa ba. Ta yi magana a tsawace kuma cike da bala'ayyar murya. Kamin Lukman ya yi mata magana ne Labiba ta yi saurin juyawa har da ɗan gudun nata ta nufi nata motar tana shigewa ita ma haɗe da barin gurin. Idan idanta da zuciyarta babu abin da yake sai zubar da hawayen baƙin ciki da takaici da kuma jin wani irin zallan sabuwar jin tsanan fulɓe a cikin zuciyarta. Nisawa Lukman yayi yana magana a zuciyarsa, a yau ne tabbas zan san ni kaina wace ce fulɓen nan. Me alaƙar Muhammad da ita? A yau ina son sanin duk waɗannan amsosin gaba ɗayansu. Wai Munari, kin ji mai nake ji kuwa a gari? Rabi ne mai magana cike da kama haɓa. Komai zaki ji, na san bai wuce zuwan mu Kano ba da Zara'u. Da aka bi unguwa ana ta zagi na wai mun je Kano saboda fitina na har station an kai ni. Tom sai menene? Munari ta yi magana cike da ɗaga muryarta sama na sababi da bala'i. Ai ni ma dai abin ya bani mamaki yanda na ji dattijan unguwan nan na yi a'a yi shiru Rabi, a unguwan nan ai babu dattijai, ki ce tsofaffi masu zaman banza kawai, kana wucewa ta gaban su suna yin gulman ka. Shi yasa ban tashi wakana ba sai la'asar. Shi yasa bana tashi wanka na sai la'asar. Lokacin sun cika bakin masallacin mai unguwa na saka shado ɗina na yi gaba ina taunar cingam abina don ni zagin na fi so. Habawa Munari, ki daina faɗin haka, zagi babu daɗi, amma munafurcin mutanen layin nan ta yi yawa wallahi. Rabi ta yi magana tana jan ɗan ƙaramin tsaki. Kin ga muna da ƴaƴa, kin ga muna da ƴaƴa nan gaba mu san me za su faɗa musu. Tabɗijan Rabi, har kina tunanin ƴaƴa a lissafin rayuwarki? Ai yanda na tsinke aurena da ubansu na wurgar haka su ma na wurgi da su a rayuwata. Cewar Zule tana magana haɗe da kama kafan wata da ta zo lalle zane wurinta. Ni wai ma me ya faru ne Munari a Kano ɗin da kike je? Ba ni labari mu sha. Ke dai bari kawai Zulai, wallahi fa zuwan mu Kano ke da wuya, wai abun ka ga cuta ta yi yawa. Mai adaidaita ne ya nemi cika mana kuɗi, shine na buga ƙasa na ce ba zan bayar da 300 ba zuwa kasuwar Kurmi. Shine wai shi zai nuna mana tashanci, ya fito daga napep ɗin nashi yana ƙoƙarin dukan mu. Nan fa Zara'u ta ruɗe, jiki yana rawa tana cewa a biya shi, ni kuma nace wallahi ba zan bayar ba, kuma ya taɓa ni ya ga kaidin mace. Ana haka nan take mutane suka rufe mu ina wurin ana mai da magana sai ga 'yan sanda, shine fa suka kwashe mu a mota sai station. Ha ha ha, wani irin dariya Munara ta saki kamun ta cigaba da cewa kun san abinki da wasu da abinki da wasu 'yan sandan da son mata. Nan take reshe ya juye da mujiya. DPO da ganin mu ya ce yana so. A nan aka ci taron mai adaidaita. Kun san 10,000 dama na ce zan nuna masa kai ɗin. Kun san 10,000, kusan 10,000 na karɓa, daman na ce zan nuna masa kaidin mu na mata. Nan na ce ai ya mare ni har sau biyu. Ai nan jikin DPO ya hau tsuma, nan aka ce masa mai nake so, a hukunta shi ko a biya ni marin da ya mun. Ai ko na ce ya biya, haka za aka zakankare shi kuɗin jikinsa. Zara'u ne ta ce ita ma an kwashe mata kuɗin jakarta, ita ma sai da dangin mai adaidaita sahun suka biya mu, don sai da mutumin nan ya dawo bai da ko sisi a jikin shi. Nan take tsakar gidan ya hau amsawa aka sakamakon dariyar da su dukansu suka ɗauka har da wacce ake yi wa lallen. Kun ji, bari na tafi na je na dawo, cewar Munar tana miƙewa, fuskar nan dama ya ɗauki make up. Ina za ki je da wannan uban ranar? Cewar Rabi da bata iya gani ta yi shiru ba. Sani ne ya zo wallahi.
A'a, dama na ce miki za mu ci uban Dr. Sani, gashi ya zo da ƙafarsa. Dariya Munari ta yi tana cewa, ke dai Zulai, bari na je na dawo ki ji labari. Ke Munari, ke Munari. Fatima da ke tafiya ta ji ana kiran sunanta da Munari. Dama kuma ana yawan yi musu hakan saboda kaman su ɗaya duka. Tsayawa ta yi a hanya tana juyowa haɗe da shirin gaishe da Malam Suleiman. Dakata, ba komai yasa ni tsaye da ke ba face ni faɗa miki ba ke ba ƴata Zara'u, idan ba haka ba wallahi Allah zan kai ki ga hukuma. Ba za ku lalata min ƴa ba, yanda kuka ƙi auruwa ita ma ta zauna mun ba zai yiwu ba. Ikon Allah sai kallo. To ai malam, wannan ba ita ce Munarin ba. Fatima ce, ga dai Munarin a yanzu a gabanka. Suka tsinkayi muryar Munari da san ba su san da zuwan nata ba. Sai a sannan ne Fatima ta rufe bakinta da ya ƙi rufuwa saboda mamakin tijarar da baban Zara'u yake. Munari ne ta ci gaba da cewa, ka ce babu ni babu ‘yarka ko zan lalata maka ‘ya saboda mun je Kano ko? To tsaya ka ji, ai na ɗaya na ga Zara'u ba ƙaramar yarinya ba ce, da ina ce mata abu za ta yi, kuma ko da a ce mun je Kano ta raka ni ban mata dole ba, da ƙafa ta bi ni ba kama ta na yi na ƙarfin tsiya na kai ta ba. Kuma sannan da kake cewa hukuma sai menene? Ka kai ni mana, a nan ne zaka san wace ce Munari. Kuma magana ta ƙarshe da zan maka, ba zan rabu da ‘yarka ba. In ka isa ‘yar taka ka je ka faɗa mata babu ni babu ita, don haka don baka haife ni ba ita ka haifa. Ehe, ke kuma Fatima wuce gida. Don Allah adda Munari ki yi haƙuri ki tafi. Nace ki wuce cikin gida. Munari ta yi magana a tsawace don tijara take ji da rashin mutunci. Haka dai Fatima ta wuce sum sum sum, ranta na mata babu daɗi da tijarar da Maimuna ke da Munari ke yi. A haka ta isa gida wanda tun daga zaure take jin shewar sauran yayin nata suna ambaton sunan maza suna cin ubansu a hannunsu. Ɗaki Fatima ta nufa ta cire hijabin ta haɗe da ɗaukar buta tana ficewa tsakar gida don ta ɗauro alwala ta yi sallah. A safiyar Laraba ne Fatima ta shirya tsaf haɗe da nufan wannan ma'aikatan da Mama Uwale ta yi mata bayani, wanda cikin ikon Allah ta isa wannan ma'aikatan. Sai dai ta gama ƙare ma kamfanin kallo, a zuciyarta tana cewa ina ai ba irin mu suke nema ba, za dai mu je ko wani abu mu gani. Allah na dogara da kai, ni baiwarka ce ƙasƙantacciya, Allah ka taimake ni. Tana tafe tana kwararo addu'a. A haka ta isa babban katafaren mashigar wannan kamfanin. Security ɗin kan hanya ne suka dakatar da ita haɗe da challenging ɗinta da wasu tambayoyi mai yawa. Me ya kawo ta nan? Bata yi ƙasa a gwiwa ba ta faɗa musu abin da ya kawo ta. Wannan yasa da taimakon su suka nuna mata can upstairs zuwa wani office. A haka ta haye benen tana nufan office ɗin da suka nuna mata da cewa a nan ake interview ɗin. Kai maganar wulaƙanci Fatima ta gan shi a wannan wurin, ga 'yan mata birjik, kowa ya zo interview. A nan ne ta girgiza kai a zuciyarta tana cewa lalle Najeriya babu aikin inda waɗannan gogaggun matan za su zo yin cleaning da launching ma'aikata idan suna buƙata, su kuma fa. Ji ta yi kamar ta juya ganin tsaf da ta ga 'yan gayu ne duka a wajen an fita. Ita ta zo da hijab, ga koɗaɗɗen rana, ga kuma shi duk ya faci. Ganin yadda kowa ke aika mata da harara yasa ta cewa Allah sarki, talaka ko a ina yake sai an nuna masa tsana da ƙiyayya. Ita ba mace ce mai hayaniya ba, wannan dalilin yasa ta kauda gefe a haka har ɗayi ya taho kanta. Miƙewa ta yi jin wata budurwa tana faɗin, malama an zo kanki, karki nemi ki ɓata mana lokaci. A sanyaye cike da sulɓi ta fara taka wani guri haɗe da tsayawa jikin ƙofar, wanda tana tsaye kusan minti 1 sannan ƙofar ta buɗe. Hango shi ta yi zaune idon shi maƙale cikin gilas mai ɗan faɗi, gefe da gefe baƙi, daga cikin shi fari. Kyakkyawan gaske ne matashi wanda a shekaru ba zai wuce shekara 30 ba a haihuwa. Jin bai amsa sallamar nata ba ne yasa ta tsayawa a rukuɓe kamar marainiya. Shiru ta yi tana tuno abubuwa, sai kurum ta girgiza kai a hankali tana mai da ƙwallon da ya tarar mata a saman daradaran idanuwanta. Wa alaikum assalam ya bata amsa, still idon shi na akan laptop ɗin da ke gaban shi, da hannu ya nuna mata kujera alamar ta zauna. Wannan yasa Fatima zama jiki babu ƙwari. A saman table ɗin ta ga an rubuta a wani abu kamar littafi, ta ga an rubuta Sa Aliyu Haidar. Tana zaune ne ta ga ya ɗaga telefon da alama yana magana da wata ma'aikaciyar ne ta kamfanin. Hajiya Harira, ko kina da wata da zaki kawo a matsayin personal maid? Yanzu sa ‘yan Fulbe yake sanar min da dawowarsa nan da kwana 3. Kin ga kuma babu mai kula da shi, an sallame su. A ɓarin ki za mu samu ko na ɗau wata ne. Hajiya Harira ta cije yatsa don tabbas ba ta da shi a yanzu, duk da ta sama musu wasu. Eh sa, babu a ƙasa, a sa wata idan an samu, amma da sharaɗin ba permanent aka ɗauke ta ba. A kowane lokaci za mu iya amsan wannan wurin. Ita dai Fatima tana jin su duk tana zaune, a zuciyarta tana cewa wannan wani irin suna ne wai Sa'yan Fulbe.
Muryar shi ta ji ya katse ta da tambayar sunanta. "Sunana Fatima Balarabe." Ɗan tambayoyi ya mata tana ba shi amsa kamin ya yi shiru yana bin ta da kallo har sai da ta tsarku. "Kina da aure ne?" Ya yi mata tambayar kai tsaye duk da bai ga alamun hakan a tare da ita ba. Girgiza masa kai ta yi alamar a'a. "Good, yanzu ba a cleaner za mu ɗauke ki ba, a matsayin personal maid za mu ajiye ki, kin dai ji yadda muka yi da Hajiya Harira." Ɗaga masa kai ta yi a karo na biyu don ita ta idonta na ƙasa, don yadda ta ga idanuwan shi san babu tsarki ya sa ta ƙasa da ta kasa haɗa idanuwan da nashi. Ga wani irin kallon ƙasa-ƙasa da yake bin ta da shi. "Amma Fatima, kina ji na?" "Eh," ta ba su amsa a hankali a kuma taƙaice. Limshe idanuwan sai yana jin sautin muryar nata har ƙwaƙwalwarsa, a zuciyarsa cewa yake ko dai na bar ta a ɓangare na ne ta zama personal maid ɗin tawa ko kuma ta koma can. Wannan zaƙin murya nata ai ko shi mutum ya dinga ji zai rage masa zafi. Ɗago idanuwanta ta yi tana kallon sa, wannan ya sa shi daidaita nutsuwa a ransa yana cewa za ki kasance cleaner ne na office ɗin my best friend, shine mai kamfanin. Za ki ji abin da za ki rinƙa yi masa idan kin dawo gobe. Ki fara zuwa, za a baki uniform ɗin da kuke sanyawa. Cike da murmushin jin daɗi Fatima ta hau masa godiya haɗe da sallama tana ficewa daga cikin ofis ɗin tana ƙara yi wa Allah godiya. Zaune Muhammad da Lukman a wani ƙayataccen falo, gaba ɗaya kallon su na kan laptop ɗin da ke gabansu. Lukman ne ya nuna masa hoton da suka ɗauka a wani wuri yana cewa wannan shi kan Muhammad Amsan kenan. Sun wuce wani hoto sun fi 50 kamin Lukman ya tsinkayi muryarsa yana cewa wait, wait, wannan mai blue ɗin jallabiyar da milk ɗin mayafi, zoom it. Nan take Lukman ya fara zooming hoton kamin ya fitar masa da shi. Saurin kai hannunsa yayi yana ɗaukar hoton haɗe da cewa ita ce wannan, ita ce, amma me ya faru? Lukman ya katse sa. Ina zan same ta? Ina buƙatar ta. Lukman, I need her in my life. Dafa shi Lukman yayi haɗe da cewa mu zauna. Ba musu ya zauna, duk da haka idanuwan shi na akan wannan hoton da bayanin da ba zai taɓa gajiya da kallon shi ba. A ganina tun da har mun samu hotonta mun ci rabin aikin, saura ƙarashi. Amma kamin nan a yau ina son ba dan ni ba ko amintakan mu ba, don Allah ka bani labari akan wannan Fulɓe ɗin, wace ce ita a rayuwarka? Shiru Muhammad yayi yana lumshe idanuwansa, a hankali ya furta ita ce rayuwata. Da ba don ita ba tabbas da yanzu babu Muhammad Fulɓe a rayuwa ma da baka taɓa sani na ba. Ka saurara ka ji wace ce Fulɓe a yau. Mace ce mai haƙuri, tausayi, tawakkali. Ta kalle ni a lokacin da kowa ya ɗauke kansa daga gare ni, a lokacin da na rayu ko na mutu bai shafi kowa ba, ci na ko sha na, a lokacin da babu mai nuna min soyayya. A daidai wannan lokacin ta ce Muhammad ina son ka, ta kula da ni, ta bani abinci, ta shayar da ni da wahalarta. Fulɓe ita ce rayuwata. Asalin labarin